Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Allah ya toni asirin mugayen mutane. Wato abin da nake son in ja hankalin mutane akai a nan, waɗansu kwanakin baya ana cewa an samu yan matsala tsakanin gwamnatin Niger, ministan yan petrol da sauran 'yan China. Sai zamanto an samu waɗanda ba sa kishin ƙasa suna kiran an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ba su ma san menene gaskiyar lamari ba. Duk da yake kafin shugaban ƙasa ya ya magana, mu yi magana a kai, saboda mun san iya abin da muka sani game da wannan rayuwa, game da waɗannan abubuwa. To abin da ya ja hankali na shine wanda ban sani ba, wanda nake so in ƙara yin magana a kai kuma in ƙara buɗe ma mutane su fahimci abin da aka so a yi a kai. Na farko shine wato wannan magana ta Mahmudu Sala a lokacin da gwamnatin Nijar take yaƙar waɗanda suka yi ma ƙasa tawaye, sai aka samu wani wanda ya fita ya aza wannan Mahmudu Sala yana gaban waɗannan 'yan tawayen a lokacin da ƙasar take cikin halin ha'ula'i. Dan duk yadda ka san ƙasan take ciki a can baya, wallahi a yanzu abun yana da sauƙi duk abun da ake gani. Me yasa? Ga kalma ta farko, lokacin da muke a can baya ba cikin mu hana su zama cikin ƙasar mu ba ne da satar arzikin mu, amma suna ba mu tsoro ne saboda kullum mu riƙa tsoron inda babu su wane nan da yanzu ƙasar tamu ta zama abun da ta zama. Amma wannan lokacin kuma na yanzu mu muka kora su, yanzu me suke so? Dole duk inda kuɗaɗe za su shigo cikin ƙasar nan tamu su murƙushe shi, sannan su tada mutane hankali, talakawa su yi ma gwamnati bori, su ce ba su son gwamnati. Sai dai abin da ba su sani ba shine wanda suka manta, mu mutanen Nijar an riga an horar da mu da hankuri da talauci, da hankuri da rashin amana, da hankuri da rashin yin shari'a. Waɗannan abubuwan wajen shekara nawa tun lokacin da Conference National aka yi ta muka cikin irin wannan mugun hali. To wanda an kasa a cikin wannan rayuwa shekara nawa, kaga a yanzu duk abin da za a zo mai da shi sai dai ya zamanto ana tunatan mai da baya ne. Sai dai bambancin abun na yanzu, kowa ya fahimta cewa ana so ne a yanzu, a yanzun nan a gwada muna kasawa shugabanninmu da ƙarhi da yaji, sannan a haɗa mu da su waɗa. Shi yasa kwanakin baya lokacin da aka yi zancen article 12 mun kai ta live da 'yan uwa waɗanda suke tous pour le Niger, saboda mutane su fahimta. Duk da haka akwai munafukan da suka ware waɗanda ba su fahimta ba, sannan an samu daga cikin waɗansu kuma waɗanda su ma suke da waɗansu muguwa aƙida. Duk dai aƙidun guda biyu abin da ake so tarwatsa ƙasar nan shine an samu miyagun mutane waɗanda suka fito daga cikin ƙabilar Zabarmawa suka faɗi abin da suka ga dama, waɗanda suke hasauta. Waɗansu daga cikinsu jahilai ne, ba su fahimci abin ba, amma waɗansu daga cikinsu irin su Mummuni da sauransu 'yan kwangila ne, saboda a can baya ta yi daɗi aljihunsu yana cika. To sai aka samu daga cikin Hausa ma an samu irin waɗannan 'yan kwangilan waɗanda suke da aƙida ta wa ta jaruma Hausa, Kaltum kenan. Su kuma sai suka Hausa ma TikTok suna zagin Zabarmawa, suna zagin duk waɗansu ƙabilu, har inda suke hiddo tambarin cewa Bahaushe ya mulki kai ne. Dukkan waɗannan abubuwan an huddo su ne saboda a karya wannan tahiyyar ta wannan ƙasa. To amma bari mu ci gaba da labari bisa kan wancan zancen da mun kai na Muhammadu Sala. Idan kun fahimci shugaban ƙasa a inda yake, su waɗannan 'yan China da aka yi zance da su sun ɗauki wajen kuɗi miliyon 10 na dola waɗanda za su transite ta hannun wa wata mata wadda ni na yi bidiyo akan ta wajen bidiyo biyu, Dr. Maina, tana France, wadda ta yi kwanakin baya ta yi ƙarya lokacin da aka kama terrorist a ina, a Bankilare, ta ce mutane ne wanda ba su da laifi kawai aka kama. To ta hannun wannan mata waɗannan kuɗin za su transite su zo wajen Muhammadu Sala. Bayan waɗannan D miliyon inda an kai zance za a ba Mahmudu Sala wajen pick-up 100. To idan aka ba shi pick-up 100 mai ake so? Su waɗannan 'yan China abin da suke so kenan, za su haɗa bui a cikin ƙasa guda, a ba Muhammadu Sala pick-up 100, a ba shi D miliyon de dollar. In ya so yanzu sai ya zamanto da shi za su riƙa tirete da gwamnati ta zaburo sace ke da ma baki ya kare. Wannan abun shine abun da suke niyya yi. Mu haɗu a kashi na gaba wanda zan ƙara tattake wannan abubuwan in bashe su insha Allahu rabbi.
Assalamu alaikum.
Allah mun ce Allah radda duk yadda za mu cin amana su, Allah ya yi musu sakamako. Bayan wannan, ban san bayan akwai wani abu da za mu yi ba da za mu gwada ma ɗan ƙasa mai hankali mu niyyar mu ba ta cuta ba ce. Wanda ya raida, Allah ya karɓa, wanda bai raida ba kuma, da shi da hankalin shi, Allah ya shirya da shi.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
In ka kai namiji ka zagi Tchiani. Dan uwa ba ku ne ka iya yin kwana ke mahaukata kuna zagi shugaban kasa. Zage shi. Wallahi yanzu ina yi ba ina ka zage shi, zage shi. Ba ka ce kai mahaukaci ne, zage shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, masoya Nijar, masu kishin ƙasarsu, masu fatan su fita daga ƙangi na bauta da zalunci zuwa ga ‘yanci da kuma adalci. Kun dai ji bayani wanda mai girma shugaban ƙasa Tchiani ya yi, wanda wannan bayani mu ya ƙara fitar mana da abubuwa da dama a hili, kuma ya wanke mana abubuwa da yawa wanda suke cikin zukatanmu. Illa iyaka dai su masoya Tchiani da kuma tafiyar su Tchiani sun kasu kashi uku, amma kuma maƙiyansa sun kasu kashi da yawa. Zan zana muku maƙiya na wannan tafiya, wato sun kasu kashi huɗu, maƙiya huɗu. Masoya sun kasu kashi uku. Akwai wanda ba su taɓa ganin Tchiani ba, kuma ba su da wani tunanin su gamu da shi, amma suna son shi, suna iya kashe wani a kan shi. Yanzu kamar wannan mutumin, wani ne ya zagi Tchiani, tana yawa a cikin Nijar ne ko a wajen Nijar. Wannan mai tura baro mai sai da shayi ya zaro adda ya ce, "In ka ƙara zagin Tchiani, wallahi sai na sare ka." To kaga shi wannan masoyin Tchiani ne na gaskiya. Da za ka tambaye shi, "Me yasa kake son Tchiani? Me kake so a wurin Tchiani?" Zai ce maka kawai dan Tchiani adili ne, ya zo dan ya ka adalci, ya kore zalunci. Amma babu wani abu da yake jira a wurin Tchiani, kuma yana son shi, zai iya ba da ran shi akan Tchiani. To ina ma da a ce shi Tchianin ya san da wannan mutane miliyoyukan irin wannan, kuma a ce shi zai iya ba da ran shi a kansu. To kaga an samu soyayya ta ɓangare biyu kenan duka, wanda waɗannan masoya, irin wannan masoya suna da yawa. Na biyu, akwai masoyan Tchiani dan sun san waye Tchiani, kuma sun san manufar shi, suna ba shi kariya, suna goya mishi baya akan ƙudurinsa na kore zalunci da kuma tabbatar da adalci. Kuma za su iya fitowa su yi bayani akan abin da ya shafi wannan ƙuduri, ko su waye ma mutane kai akan wannan tafiya, wanda masoya ne na gaskiya, babu wani abu da suke buƙata in ba su ga adalci ya wanzu ba. Akwai su. Sai masoyan Tchiani na uku, wanda su ne wanda suke son Tchiani saboda aljihunsu, saboda cikinsu, saboda kujeransu, saboda duniyarsu. Wanda wannan su ne in suka samu manufarsu su ci gaba da yabon Tchiani da son shi akan duniyarsu. Idan kuma ba su samu suka cimma burinsu ba, su zama makiyan Tchiani. To wannan su ne masoyan Tchiani guda uku. To akwai makiyansa guda huɗu. Na farko, babban makiyin Tchiani shine, su ne Faransa. Wannan su ne manya-manyan makiyansa wanda ba su ƙi ba ya bar duniya, ba su ƙi ba an kifar da shi, ba su ƙi ba duk abin da zai faru ya faru, ba su ƙi ba duk Nijar su mutu in dai za a kawar da manufan su Tchiani. Akwai makiya kuma na biyu, su ne wato makiyansa na cikin Afirka, wanda suke bayan ECOWAS, wanda suke demokaradiyya, wanda su ma suna da nasu barazana. Akwai makiyan Tchiani na uku, su ne Faransawa baƙaƙe na cikin Nijar, wanda su ne haɗarin da idan ba a ɗauki mataki a kansu ba, to za su gurɓata mana Nijar, za su lalata mana Nijar, za su ɓata mana ƙasa. Su ne Faransawan cikin Nijar, Baƙaƙe, 'yan demokaradiyya, 'yan siyasa, wanda suna nan suna ƙulla makirce-makirce, wanda mu a shawararmu, mai girma Tchiani, waɗannan mutane idan ya tabbata akwai hannunsu cikin ta'addanci, akwai hannunsu cikin kashe sojoji ko talakawa, ya tabbata, to don Allah ka kama su ɗaya bayan ɗaya ka kashe su, kuma kada ka kashe su a ɓoye, a kashe su a hili, a huto a ma talaka bayani, wane da wane da wane suna da hannu wurin kashe ƙauye kaza, suna da hannu wurin kashe sojoji kaza, suna da hannu wurin kawo hari gari kaza. A ɗaga su ga sunayensu ga fuskokinsu, a tsire su, a halbe su da bindiga, a zo da su kewayen shiga gari, a tsire su, mai shiga gari ya gansu, mai fita da gari ya gansu. Wallahi mai girma Tchiani, waɗannan mutanen wanda da hannunsu ake kashe musulmai a Nijar ake ta'addanci, in baka kashe su ba to su za su kashe ka. In baka kashe su ba za su kashe ka. Kuma kisan shine hukuncin da Allah ya ce a musu, kuma kisan kaɗai ne maganinsu. Babu wani abin da za a musu in ba a kashe su ba. Saboda me? Su sun yarda duk Nijar ta mutu, kowa ya mutu. Sun yarda a kashe duk Nijar, a tada ƙauyuka, a tada hankalin talakawa, a hana mutane noma, a hana mutane kiwo, saboda siyasarsu. Wannan mutanen Allah ya ce idan an kama su a kashe su. Ba ni Sanusi na faɗa ba, zan karanta muku ayacin Alkur'ani. Allah ya ce, inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ard. Allah ya ce in an kama waɗannan masu ɓanna wanda suke da hannu dumu-dumu cikin ta'addanci da kashe mutane da salwanta dukiya, Allah ya ce a kashe su ko a tsire su ko a cire hannun dama kafar hagu ko a kore su a ƙasar. Wallahi wannan shi kaɗai ne mafita. Wanda kuma suka tuba a karɓe su, waɗanda kuma ake ganin barazana ne ga al'umma su ma ɗauki mataki wanda ya dace da su. A ƙyale mugu yana ci gaba da mugunta, wallahi ba mafita ba ne. Mulki bai yiwuwa sai da kisa, dole sai an kashe mugu saboda wani mugun ma ya shiga taitayinsa. Allah ya sa mu gane. To wannan maƙiya ne masu haɗari. Akwai kuma maƙiya na cikin gari waɗanda su suna ƙin tahiyyan Tchiani ne saboda abubuwansu sun ɗan dakata, duniyarsu ta dakata, kasuwancinsu ya ja baya, kwangila yanzu ba a basu. Wannan inda za a kira su a basu, a zuba musu wani abu cikin ƙwaryarsu, to wallahi tallahi za su yi shiru, za su zama masoya. Wannan 'yan adawa kenan saboda kansu. Allah ka shirye mu. Wallahi tallahi wannan tafiya da ake yi na ƙoƙarin tabbatar da adalci a ƙasar Nijar, muna goyon bayan wannan tafiya, muna addu'a sosai, kuma Allah ya kawo zaman lafiya. Amma 'yan ƙasar Nijar, bari in gaya muku da kyau, wallahi sai ya kasance manufar mu guda, mu talakawa da shugabanninmu da sojojinmu, musamman sojoji, ina faɗi kullum, wallahi sai kun haɗa kai fa, kuma sai kun yi haƙuri fa, sai kun yi haƙuri. In ya so da ku ne za a cimma guri, kuma ku za ku fara more wannan al'amari idan an ci nasara. Ku duba Burkina ku gani, Ibrahim Traore bai da wani sirri illa 'yan ƙasar nashi sun goya mishi baya akan ƙudurinsa, sun yarda su mutu gaba ɗaya ma a kashe ƙasar in dai akan manufar ƙasa ce. Da haka muka kama ma ƙudurin Tchiani a yanda muke kyautata mishi zato, wallahi tallahi mu ma da yanzu mun wuce haka. Allah ya sa 'yan ƙasa su gane, Allah ya tsare mu daga sharrin maƙiya na Faransa da Faransa na cikin gida da maƙiya dan cikin su. Allah muna roƙonka wannan abu da muka sa gaba ka sa mu ci nasara. Allah kada ka kunyatar da mu, Allah kada ka kunyatar da Tchiani, Allah kada ka tozarcar da shi. Ya Allah ka sa ya ci nasara akan ƙudurinsa. Allah ka kare jinannakin mu da addinin mu da mutuncin mu, ka ba mu zaman lafiya, ka sa mu ci nasara kan duk abin da muka sa gaba. Allah ka yafe.
To alhamdulillah jama'a, ƙasar Rasha tana nan tana amfani da wannan hatsabibin makamin Oreshnik wanda tana nan tana kai manya-manyan hare-hare a dukkan ɓangarori na Ukraine. Hakan ya biyo baya ne lokacin da Ukraine suka kai wani ƙazamin hari a ƙasar Russia wanda suka yi mata ɓanna sosai a daidai lokacin da ake yunƙurin a yi zaman sulhu tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine a Turkiyya kenan. To bayan wannan ke ana cikin wannan zaman ne Aka tsinci ƙasar Russia ta kai mugayen hare-hare a filayen jirgi kuma a sauran baret-baret na ƙasar Rasha, wanda kuma ta yi mata ɓanna sosai. Nan take fa Baba Putin, wato wanda baya barin takwana kuma baya barin ƙaƙƙautawa, a tun jiya da daddaren yake musu ruwan missile missile da kuma drone drone da kuma sauran makamai da yake amfani da su. Nan take aka ga ya fito da wannan missile nashi Oreshnik, wanda ana tunanin, wasu ma suna tunanin cewa nukiliya Antonin ne, wasu ma suna tunanin cewa bai kai nukiliyan ba. Amma dai a yanzu da aka ga ya ɗauko shi yana amfani da shi bayan mugayen hare-haren da yake kaiwa ta kowane ɓangare na Ukraine, bayan ya ɗauko shi yana amfani da shi a yanzu haka, ba shugaban ƙasar Ukraine ya fito ya tabbatar da duniya cewa ba fa wannan makamin ba ne yake wannan ɓannar. Yana tunanin cewa fa wani ƙaramin nukiliya ne aka harba a wasu yankuna na Ukraine, amma dai su kan sun tabbatar da cewa wannan makamin hatsabibin makami ne, kuma dukkan wasu abubuwa da suke tattare da shi na nukiliya ne, fasahar sama ta nukiliya ce, wanda a yanzu haka yana nan yana musu ruwan bama-bamai, kuma ya ce bai ma fara ɗaukan martani ba, a yanzu zai fara ɗaukan martani. Saboda haka ku yi wannan Baba Putin, duk da dai a kafirin amana ne, Ubangiji Allah ya bashi nasara, Allah ya ɗaura shi akan wannan ƙasa ta azzalumai wadda take ɗaurewa 'yan ta'addanmu na gida Najeriya da kuma 'yan ta'addan Falastin gindi da kuma ƙasar Yahudu da su da ƙasar Yahudu gabaki ɗaya. A yanzu dai Baba Putin yana nan yana mai da ƙazamman hari ta kowane ɓangare, musamman abin da suka girba, baya ma ji baya ma gani, baya ma ji baya ma gani, ta ko ta ina mai da harin yake, kuma a yanzu ya fara.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.